Ƙudirin dokar da gwamnatin ta Nijar ta aike wa majalisar dokokin ƙasa na cewa daga yanzu duk wanda ya amfani da yanar gizo don yada rubutu ko muryoyi ko hotuna ko bidiyo ko zanen da ke kunshe da bayanan gwada wariyar launin fata ko jahanci ko kabilanci ko bambancin addini ko kuma nuna kyamar baki da dukkan wasu abubuwan da za su haddasa tashin hankali a tsakanin 'yan ƙasa, zai biya tarar kuɗaɗen da suka kama daga miliyan 5 na sefa zuwa miliyan 10, sannan za a hana masa zama a ƙasar har ina masha Allahu. Mai shari'a Mamman Sani Jibaje na daga cikin daraktocin ma'aikatar shari'a ta ƙasa.
Yanzu abin da aka sa cikin sabuwar doka, ko ɗan jarida kake ko ma ba ɗan jarida ba ne, duk wanda ya ma mutum ƙazahi ko ya zagi mutum cikin kahohi na sada zumunta na zamani wannan, ka ɗauki WhatsApp, ka ɗauki wani Instagram, wani Facebook, an shahe kaso. Amma fa akwai tara, ku gane ƙwarai fa. Akwai sauran laifuffuka wanda suke cikin wannan tsohuwar dokar, ita su an ƙara musu ma tsanani.
A yayin ƙuri'ar da aka yi, daukacin 'yan majalisar ne suka yi na'am da matakin gwamnatin ta Nijar. Honorable Kalla Mutari shine shugaban kwamitin da ke kula da sha'anin doka a majalisar dokokin ƙasa, Komisiyon Kashi.
Alkawali ne wanda shugaban ƙasa Bazoum ya ɗauka ga 'yan ƙasa, wanda ya ce zai ba su izinin su miƙe ƙahonsu, su faɗi albarkacin bakinsu bisa ga duk sha'ani wanda ya shahi zamantakewa da ci gaban ƙasa. To ka gani, in kuma suna da ɗarɗar cewa idan na yi kuskure cikin magana ta zan je gidan kaso, yakan iya kawo ɗan ƙasa shigarje ga yin wata magana. To ko da yake magana a zinƙi nutsuwa kan ta kahin a yi ta, an ba da damar mutane su haɗi. To ko da za ka kuskure, kuskuren nan ba zai ja maka zaman kaso ba, sai dai tara.
Daga lokacin soma zartar da dokar hukunta mutanen da aka kama da laifin cin zarafi a kafafen sada zumunta, wato 2019, kawo yau, dimbin 'yan adawa ne hukumomi suka kulle a gidan kaso. Mafari kenan 'yan majalisa na jam'iyyun hamayya suka yi na'am da gyaran fuskar da gwamnatin ta gabatar, in ji Honorable Sumana Hassan, ko da yake ba girin girin ba ta yi mai, in ji shi.
Mun gani da in 'yan adawa ya yi iri wannan laifi, za a zo ba ma tambaya wani abu sai a rihe shi. Amma in 'yan majority ya yi wannan laifi, ko rana guda bai cikin kaso, yalla ma ana ta yabon shi ya yi abin ƙwarai. To wannan bai kamata ba.
A ra'ayin sakataren watsa labaran cibiyar 'yan jarida Suleiman Umaru Bura, maye gurbin hukuncin zaman wakafi da biyan tara mataki ne da zai ba da damar bambanta rubutun 'yan jarida da na waɗanda ke fakewa da kafafen sada zumunta don cimma wata muguwar manufa.
Cin zarafi da wannan zagi, wannan ba aiki ba ne na ɗan jarida ƙwararre. Ɗan jarida wanda ya san aikin shi, san ƙa'idodin aikin shi, da wuya a samu wannan kuskuren daga gare shi. Dama ce ma wanda take sawa kamar a bambamce lalle ɗan jarida da wani wanda ba ɗan jarida ba a cikin wannan yanayin da ke ciki.
A shekarar 2019 ne gwamnatin Nijar ta kafa dokar hukunta masu amfani da kafafen sada zumunta bayan la'akari da abin da ta kira yawaitar cin zarafin manyan mutane a irin waɗannan dandali na muhawara. Yayin da 'yan hamayya ke ganin abin a matsayin wani yunkurin rufe bakin jama'a,